Jama'a, salamu alaikum masu bibiyan mu a wannan channel tamu, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. A yau a cikin labarin namu za mu yi magana akan wata ƙungiya mai suna ENVP. Me ƙungiyar ENVP take nufi? Menene ayyukan ƙungiyar ENVP a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar? Akwai wasu wanda ba su fahimci menene ƙungiyar ENVP ba, wasu suna ganin cewa wannan ƙungiya ta ENVP an ƙirƙire ta ne saboda ƙabilar Buzaye kawai a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. Abin da ya ja hankali na zan yi magana akan wannan ƙungiya ta ENVP, a shekaran jiya ƙungiyar ENVP ta shirya wani taro, ko mu ce ta kafa wani reshe, ko mu kira shi da wani antenne a wani gari, ko mu ce a wani ƙauye da ke tsakanin Agadez da garin Ciro bisa hanyar Arlit Agadez, a wani gari mai suna Cintibizgin. Cintibizgin dai an gudanar da wannan biki inda aka wakilta wani wanda zai zama wakilin ƙungiyar ENVP a wannan gari. Duk mai bin hanyar Agadez Arlit ya san ina ne Cintibizgin. Cintibizgin a shekarun baya yana daga cikin wuraren da ake yawan samun tare-taren hanya a bisa hanyar Arlit Agadez. Zuwan wannan ƙungiya, abubuwa da dama sun sauya a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. Za mu yi cikakken bayanin menene aikin ƙungiyar ENVP, wane aiki take a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar, duk a cikin wannan bidiyon. Kai dai kawai ka yi ƙoƙari ka danna alamar like kuma ka yi subscribing wannan channel ɗin tamu, sannan ka faɗa mana ra'ayinka a commentaire dangane da wannan bidiyon wanda muka shirya muku. Kafin mu shiga cikakken bayani akan ƙungiyar ENVP, za mu fara komawa baya kaɗan. Ƙungiyar ENVP ta samo asali ne a shekarar 2023 lokacin da aka gudanar da juyin mulki a ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar, inda gwamnatin CNSP ta kama mulki. Ɗan watanni kaɗan aka shiga wani ruɗani inda wasu ƙasashe na maƙwabta suka ce za su kawo ma Jamhuriyar Nijar hari domin kifar da waɗannan sojojin su dawo da mulkin dimokuraɗiyya. Ƙungiyar ENVP tana daga cikin ƙungiyoyin da suka fara kawo ma gwamnatin CNSP goyon baya na cewa duk wata ƙasa mai son ta kawo ma Jamhuriyar Nijar hari, ƙungiyar ENVP suka yi tsaye suka ce su ma za su zama kamar dakarun sojojin ƙasar Nijar, sai an bi ta kansu kafin a kai ga gwamnatin CNSP. Ƙungiyar ENVP ta kawo gudunmuwarta sosai kuma tana ci gaba da kawo gudunmuwarta a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. Dangane da batun da wasu mutane suke hange wanda ba su san me ƙungiyar ENVP take nufi na cewa ƙungiyar ENVP an ƙirƙire ta ne saboda ƙabilar Buzaye kawai. Zan sa muku kaɗan daga cikin wani faifan bidiyo dangane da wannan taro wanda na halatta wanda aka yi na kafa antenne, inda ɗaya daga cikin hukumomin da suka halarci wannan taro ya yi cikakken jawabi akan menene ƙungiyar ENVP, wane lokaci aka kafa ƙungiyar ENVP, wane irin aiki ne ya kamata ƙungiyar ENVP ta yi a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. Wannan jajirtaccen shugaban ya yi cikakken bayani akan ƙungiyar ENVP, don haka sai mu je mu saurari wannan jawabi sannan mu dawo mu yi ƙarin bayani akan wannan bayani wanda ya gudanar akan ƙungiyar ENVP.
Au moins que le message puisse passer à la majorité, au moins à la majorité des personnes présentes ici. Kenan da Hausa zan magana saboda masu jin Hausa suka sha za su faɗa ma wanda ba su jin Hausa. Aka yi da Faransai, ina ganin kaɗan ne za su ji abin da zan faɗi. Eh, kamar tahiya ta UNDP, ana son mu gane menene UNDP, sai mun koma cikin tarihi na création UNDP. Yaushe ne aka yi kiran UNDP, menene UNDP, menene mission UNDP, duka shi bisan shi nake son ɗan jawabi kaɗan. Ita dai UNDP an yi kiranta, kowa ya sani, bayan événement na 26 juillet 2023. A lokacin da wasu ƙasashe suna son su kawo mana hari bisa ƙarƙashin Faransa, a can Yamai mutane sun tashi escadrille suka ce su ba za su yarda ba a yaƙi ƙasarsu. Wa'annan ƙasashe na maƙwabta da su kawo mana hari, sai dai sun bi bisan gawawwakinsu sannan su cimma burinsu. To, a nan Abzin kuma kuka ce ba za a bar ku a baya ba. Kuka cikin wannan tahiya za a kawo ma ƙasanmu hari ko wasu ƙasashe ko da Faransa suna son su mamaye ƙasar, kuka ce ba za ku yarda ba. A lokacin ne UNDP A pris naissance. A lokacin da aka yi kiran UNVP, le groupe des mots UNVP, Union des Nigériens pour la vigilance et le patriotisme. Ce groupe de mots en dit beaucoup sur la philosophie et l'idéologie même de l'UNVP. Ces quatre mots, Union des Nigériens pour la vigilance et le patriotisme. Kuma dan mene ku kuka yi hangen wannan abin, mutanen Abzin, mutanen da a cikin jihar Agadas? Tunda a Agadas nan dai ba wanda zai faɗa muku menene insécurité, ba wanda zai faɗa muku menene tashin hankali. Tunda kun yi kun gani, kuma shi tashin hankali bai sa al'umma ta ci gaba, sai dai ta ci baya. Bisa haka nan kuka ce za ku kama ma CNSP, kuka ɗauki engagement ba za ku yarda a biyo ta jihar Agadez ba a cuci Nijar. Ba za ku yarda ba wasu miyagu su zo su tada mutane hankali a cikin nan jihar Agadez. Ma'aikata na CNSP suka yi na'am, suka ba ku amana, suka ɗauki wannan engagement na za ku sa ido da duk abin da ya shahi kwanciyar hankali a cikin jihar Agadez. Kuma duk wani mugu da zai ci ya nuho ta bayan ku don a cuta ma ƙasa, kuka ce ba za ku yarda ba. Don wannan shine engagement UNVP da CNSP. Cikin wannan engagement kuka ce kenan les forces de sécurité qui sont sur place ici à Agadez, za ku kama musu bisa duk wani labari, duk wani renseignement, information wanda za ku samu na mutane masu tada zamne tsaye. Kuma da alhamdulillah wannan nous nous sommes témoins. Puisque ni ina nan Ciro tun 2022, tun October 2022. A lokacin da na ɗauki service, na san abin da ana Ciro, an tsakanin Ciro da Agadez, tsakanin Ciro da Arlit. Abubuwa lokacin suna hana mu kwana sosai. Amma bayan da aka yi kiran UNVP, fi sabilillahi mun san da mazaje sun yi aiki cikin daji, sun yi sensibilisation. A yau jihar Agadez, tsakanin Agadez Ciro, 2 heures du matin sai kama hanya ka zo, baka da fargaba. 2 heures du matin, 3 heures du matin sai kama hanya ka ce za ka Arlit, baka da fargaba. Amma nan shekaru kaɗan baya, shekara guda da rabi ko shekara 2 baya, baka iya kai haka nan. Ko ka yi shi, ka san ka ɗauki risk. Ko ba haka ba? Kenan mun san da mun yi aiki tare da ku, kuma mun san da mazaje suna aiki cikin daji na sensibilisation. Kenan bisa wannan haka engagement ne da mission da ku ɗauka zuwa da CNSP, hukumar da can Yamai. Kuma a ci gaba da haka nan. Abin da muke so da su masu jagoran UNVP, sai sun ci gaba da sensibilisation base ɗinsu. Menene base? Base mutanen da suke ƙasan ku. Wataƙila wasu har yanzu ba su gane ba menene mission UNVP. Kenan sai an yi vulgarisation un texte. Vous avez ce qu'on appelle règlement et statut de la création de l'UNVP. Dukkan wasu dokoki na UNVP suna cikin wannan abin biyu. Règlement intérieur da statut na création UNVP. Kenan sai kun yi vulgarisation wannan le texte là a wajen base ɗinku don mutane su san menene UNVP. Tunda yanzu za a ce mutum an yi élire shi membre ne na UNVP. Mais in ka tambaye shi meye mission ɗin shi, shi kan kanshi bai san meye mission shi ba. Ya da ba da sunan shi ya ce a sa shi membre. An ka tambaye shi meye mission ɗin shi, menene ya kamata ya yi, sai ya koma yana kame kame. Kenan y a pas eu cette vulgarisation na texte UNVP. Kenan c'est une mission qui incombe maintenant aux membres du bureau exécutif et régional na UNVP, a koma wajen base a yi sensibilisation su menene UNVP, menene mission UNVP. Tunda a faɗa musu UNVP ba tana nan ba ne pour asseoir une impunité. Tana nan ne don ta kama ma les forces de défense et de sécurité cikin mission ɗinsu. Kuma idan wani abu labari ya zo an kama wani, an kama shi, contrôle yana bisa kowa. In kun diba CNSP sun ce za su aiki da gaskiya. Tun hawan wanga iko na CNSP zo yanzu, préfet nawa aka hidda, préfet AD nawa aka hidda? Tunda an kai bincike aka baka da gaskiya, dole a hidda ka. Kuma ko shekaran jiya président le général d'armée, son excellence le président de la République Abdourahamane Tiani, ya yi rappelé shi, ya ce bisa ga bisa ta gaskiya ce. Ko kai wane ne an kai bincike bisa mission da aka baka, baka nan da yanta, dole ne a hidda ka. Tunda ɗayan ƙasa ba kai ke yi wannan mission ba, akwai duya masu yi wannan mission. Kenan ka nuna kasa, ba kallon ka za a yi ba. Ko ba gaskiya ba? Kenan a ci gaba da waye ma mutane kai. Ita UNVP, ko kamar ka ji an ce police ko gendarme sun kamo wani, contrôle ne za a yi. Wataƙila c'est des informations qu'on cherche. An ka idan babu komai, dole a sake shi.
Kenan kan mutane su tada hankalinsu an kamo wani ko ana wani kaza, ana wani kaza. Tunda ko muka kanmu kullum cikin contrôle, kullum ya des audits ake ma administration, il y a beaucoup de choses qui se passent wanda mutane ba su sani ba. To fi sabilillahi wannan da so mu ja hankalin mutane. Wataƙila abu na uku bisa haka renseignement da information. Yau dai kun ga dai wanga portable gashi nan presque kowa na da shi. In ma inda kake babu réseau, da ka ɗan gusa kaɗan kana samun réseau. Ka samu information ko ka ga wani mouvement na motoci wanda baka sani ba. Tunda duk wanda ke cikin chef de village ko ɗan gari, da kun ga motoci sun wuce, in naku ne kun sani, in baƙin motoci ne kun sani, in baƙo ya zo cikin gari ya tsaye, in dai ya yi minti 10, an san da baƙo ya zo cikin gari. Kenan irin wannan mutane ne ake so ku zan kawai remonter tun daga chef de village ko kuma mu UNVP, antenne antenne, kuna balancer abu har ya zo kunnan préfet, AD ko CB ko commissaire ko IBA. Information a zanka remonter à temps. Ba sai abu ya huce ba, an ga wasu miyagu sun zo ƙarƙashin wani ice, sun yi 48 heures suna shayi, suna cin nama, wannan sun yi ɓarna sun tafi. Sannan sai ka ji mutane sun ce a ai wa'annan mutane shekaran jiya ko nan da sati guda mun gan su waje kaza, sun kai kwana 3 suna shayi wurin nan. Amma ba wanda ya ce ai an ga wasu baƙin mutane waje kaza, balle a aiko hukuma ko soji ko gendarme ko garde su zo su ga su wane ne wannan mutane. Da haka ne ake cuta ma ƙasa. Kaka ce a ni ko ba faɗi ba wani ya faɗi. A'a, hakki ne na bisan kan kowa. Kaka ce a ni ma ba faɗi ba tunda na gani, wani in ya gani ya faɗi, wacce ma ya faɗi. Tu n'es pas sûr. Kenan wanga bisa haka renseignement a zanka ba da shi à temps. Information aka ga abin da ba a yarda da shi ba cikin al'umma, a faɗe shi a lokacin da ya kamata a faɗe shi, ba sai ya wuce ba. Donc vraiment voilà en résumé kamar abin da nake so ja hankulan mutane. Sai peut-être le nouveau membre élu na antenne Tintibizgin.
Ina fatan kun ji daɗin wannan jawabi wanda kuka ji daga bakin hukumomin da suka halarci wannan taro na kafa wani anten a garin Tintibizgin da ke cikin jihar Agadez na ƙungiyar ENVP wanda aka gudanar a ranar jiya. Wannan gagarumin taro ne kuma ya samu halartar manya-manyan mutane daga cikin jihar Agadez da kuma manya-manyan masu hannu da shuni daga kuma manya-manyan mutane na cikin ƙungiyar ENVP na ƙasa baki ɗaya. Don haka a nan za mu dakata a cikin shirin namu na yau, sai ku gaya mana ra'ayinku a commentaire dangane da wannan faifan bidiyo wanda na kawo muku a wannan rana. Kuma kar da ku manta ku danna mana liking, hakan yana ba mu ƙwarin gwiwa ganin bidiyon ya shiga duk inda muke buƙata a faɗin duniya baki ɗaya, domin ganin mun riƙa lalubo muku duk wasu abubuwa wanda suke faruwa na ci gaba a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. Kar da ku manta kuna sauraron wannan rahoto daga channel ɗinku ta Nijar Labari TV, wanda ta saba zaƙulo muku duk abubuwan da suke faruwa a cikin ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar da ma ƙasashen AES baki ɗaya. Sai mun gama a cikin wani sabon shiri na gaba.